Would like to know what is your message to the entire people of the Emirate, the Emirate Council, and the state, and the nation as a whole.
Thank you very much for this important question. My appeal to the people of Zaria or Kaduna State in general is to support us, so that we can carry out the obligation on our shoulders now. It is not easy to step into the shoes of somebody whose personality is like larger than life. So it has to be a gradual process, and inshallah, we should be able to accomplish all the tasks assigned to us. And secondly, I have been calling on all my brothers that contested for this coveted position to come together so that we can continue to build on the foundation laid by our predecessors. That is the only way the society can move forward. It is uncommon for us to stay for a very long time, almost 2 weeks plus, without an emir. But all is well that ends well. I believe it was very healthy, and I hope people will put all these things behind them now and be good sportsmen, and so that at least we can put heads together as one team. Because I don't believe in winner takes all. I believe in teamwork. So if we are fragmented, there's no way we can build a very good system. And so I'm appealing to all of them to come together. And I'm so happy that significant number of the district heads and especially the royals, they came this evening to pay their allegiance. And so that is remarkable. I was very pleased with that. And I hope those that were not able to come, you can see since morning we have been engaged on one thing or the other. So I am positive that by tomorrow, maybe at least almost everybody will be at the palace to pay allegiance, and then we chart a new course. Yes.
So you are clinching the royal throne after about 100 years from the dynasty.
Right, yes.
How do you intend to integrate not only people from the dynasty, other families at large that constituted the Emirates?
Well, I'm not an upstarter in this system. At least I have served for 19 years today as Magajin Garin Zazzau. And I believe you may know what it means to be occupying the position of Magajin Gari in every emirate of northern Nigeria. And again, prior to that time, under the tutelage of my late father, I was representing him in most of the traditional functions here for 20 years. So technically, if you look at it, so I learned a lot from the late Emir. I learned a lot from my late father. So it is not something difficult, and I believe in all sense of humility and responsibility. I've contributed my quota to the growth and development of the emirate over the years. So it is not something that is too difficult that will overwhelm me now to start grappling on how to go about it. We have some ideas. All we need to do is to appeal to those that felt offended, which is natural, of course. But I see participating in a contest as a healthy development and is something that is always welcome, so that at least But once somebody is chosen, then of course, as Muslims, we always surrender to the will of God, because you don't choose yourself, or you don't make it happen. It is the will of God. And we firmly believe in that. And then I hope and pray that all my elder brothers will come together and then we move forward. And I'm so delighted equally because I've seen some of the leading contenders already calling for people, calling on people to support us, so that we are all one family. I was telling others that at least the two other leading families, I don't have any reason to neglect them because they're my family as well. The Bare-Bari dynasty, my grandmothers came from the family. So they're my family. I don't have any, in fact, I feel very comfortable whenever I'm amongst them. So, and they treat me with honor and dignity. So I think we're one family. And for the Katsina dynasty, my wife, for 30 years at least, is the daughter of the late Emir. So you can see I don't have any reason to alienate anybody. And I've told the council members, the councillors, that I'm ready to tag along with everybody on the foundation laid by the late Emir, provided people will work in line with the rules of the game. So, and also even the palace staff, I don't intend to make life unbearable for anybody. The legacy of our family is to bring people close to us, not to send them away. So I hope within the next couple of weeks, when we settle down to business, we should be able to attract more people to see light and to see reason why we have to work as a team, so that at least the people of Zaria, Kaduna State, and Nigeria in general will benefit from our wealth of experience. Because if we now say, well, it will be winner takes all, then certainly we're going back to 1900, which is, it happened in some regimes in the past, but we don't want to repeat that ugly past. So that is my approach, inshallah.
Mai martaba, da Hausa, kusan za mu iya cewa, menene saƙonka musamman ga ɗaukacin al'ummar Zaria, a Zazzau, masarautar Zazzau, jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya?
To, na farko, assalamu alaikum. Saƙona ga al'umman ƙasar Zazzau baki ɗaya shine, ina musu fatan alheri kamar yadda muke ta samun saƙon fatan alheri a gare mu tun da a cikin awoyin nan da suka wuce, irin da muka kawo wannan matsayi. To, sannan kuma na biyu shine ina roƙonsu irin cewa kamar yadda Allah ya ɗora wannan amana na mutane a kafaɗunmu, to muna fata za su taimaka mana don mu sauke nauyin wannan amana da Allah ya ɗora mana a lokacin da ya ɗiban mana a wannan matsayi. To, haka har ila yau ina ba su jaddada musu ƙwarin gwiwa haka don su gane irin cewan mu duk abin da za mu yi, za mu ɗora ne a kan foundation da magabatanmu suka riga suka yi. Kamar Mai Martaba Sarkin Zazzau ya shekara 45 a gadon sarautar Zazzau, wanda yake shi ya fi kowa daɗewa. To, ya yi abubuwa da dama na alheri. To, ba ku ga mai hankali ba wanda zai zo ce ya rushe su.
Da mutane da ya gina da structure na emirate system ɗin, saboda yana da experience ƙwarai da gaske a kai. To mu kuma da muka yi mabiyan shi kuma 'ya'yan shi, mun karantu a wayansu abubuwa da dama wanda yake muka gani a wurin shi. To saboda haka burinmu shine mu ɗora akan abin da ya yi, wanda ke abubuwan da muka ga sun yi daidai da lokacin da muke ciki mu kuma namu. Sannan kuma har ila yau wasu abubuwan mu kuma sai mu ƙoƙari ta irin namu fahimtar da basiran, sai mu sake ɗora abin daidai lokacin da Allah ya ɗiban mana a wannan wuri.
To mai martaba, kusan ba kai kaɗai ka nemi wannan kujera ba har Allah ya tabbatar maka da shi. Akwai gidajen sarauta daban-daban a masarautar Zazzau. Wani ƙuduri ko buri kake da shi wajen ganin cewa ka haɗa kan dukkan gidajen nan domin a samu ci gaban da ake yi?
Eh, alhamdulillah, zan ce na cikin wanda irin Allah ya ƙaddara cewa ina da alaƙa na kusa da gidaje biyu a Zaria, banda dangin nono na, irin mahaifiya na ita fito gidan sarautar Sokoto ne, Sarkin Musulmi. To amma kakannina sun fito daga gidan sarautar Bare-bari, kakan mahaifiyana. Saboda haka aka kuwa ba zai yiwu in ce abin nan na shiga wani saɓani da dangin nono na ba. Kuma ina da kyakkyawan fahimta da su duka ɗakunan sarautar nan. Zama na aminci da yarda da girmama juna da muka gada a tsakaninmu, banda ma na alaƙa na jini. Sannan haka kuma gaman gidan Katsinawa, matata 'yar shi marigayi Sarkin Zazzau Shehu ne. To saboda haka ba ni da gefe irin a cikin wayannan gidajen biyu, aƙalla su ne da manyan gidajen sarautun da muke da su. So saboda haka kaga ni na kallon duka wannan abu ne wanda yake dukkanmu mun fito muna da alaƙa da su ta fanni daban-daban. To saboda haka na son amfani da wannan daman da Allah ya sa ni a ciki, ya zama ina da alaƙa na kusa da duka gidajen nan manya guda biyu, domin mu samar da irin wanda maslaha na fahimtar juna, na zuwa a ƙarƙashin inuwa guda, inda za mu samu al'ummar Zaria su ci gaba, Zazzau Emirate gaba ɗaya a ci gaba, a samu bunƙasan arziki kuma a samu zaman lafiya. Domin idan babu, duk al'umman da ba su da zaman lafiya, to na al'umman za ka ga ci gaba ƙanƙani ne in ba zaman lafiya. To za kuwa samu zaman lafiya ne in an da taimakon juna da kuma girmama ra'ayin juna. To ina fatan ta wannan fuska, insha Allah za mu samu nasara. Kuma dama tunanina insha Allah daga yanzu dukkansu ina ba su haƙuri, duk mu dawo mu tafi tare. Allah shi ke yin sarki. Idan ba dabara ba ne, ba wayo ba ne, ba iliminka ne ba, ba wani kuɗi ne ba, ba power ne ba. Domin inda wayannan abubuwan ne, to kila da ba mu kawo inda muke ba a yau ɗin nan. To saboda haka Allah shi ke yi, kuma yana bayarwa ne ga wanda ya so, kuma ta hanyar da ya ga dama, kuma lokacin da ya ga dama. To saboda haka ina son duka mu kawo tauhidi a cikin al'amuranmu. Kuma kamar neman sarauta ga wanda ya fito gidan sarauta, 'yanci ne wanda yake ba wanda ya yi laifi. Ni kullum haka nake ɗauka, ba wanda ya yi laifi, right ne na kowa. Ko a gida ɗaya ne kuna uwa ɗaya uba ɗaya, kowa yana da 'yancin ya fito ya nema. To amma duk wanda aka ce gashi an fito da wani Allah ya bashi, to sai a taru a rufa mishi domin kada al'umma su wahala saboda jayayyan sarauta. Ana jayayyan sarauta amma ba a yin gaban sarauta. Wannan ba Ba abu ne wanda yake shari'a ta yarda da shi. Saboda haka ina roƙon su don mu taho mu tafi tare, kuma yanda yake za a ɗaukaka darajar masarautar Zazzau gaba ɗaya da kuma al'umman Zazzau su amfana gare mu baki ɗaya. Kuma ina fata cikin ƙanƙanin lokaci irin kowa zai dawo yanda yake, sai mu samu mu tafi gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah, ko da daddaren nan yau na ga da dama irin sun zo daga sauran ɗakunan sarautan, daga gidan Katsinawan da gidan Bare-barin, da yawa hakimai sun zo nan sun yi mana mubaya'a. To kuma mun gode musu, kuma muna daɗa ba su haƙuri su zo mu tafi tare. Haka kuma mutanen sarki a fada, mu a gidanmu mun gaji mu tattara ne. Shi yasa ake mana kirari hankaka mai da ɗan wani naka. To muna tattarawa ne kowa ma ya zo, amma ba mu watsa ba. In ka kore, in kai halinka zai iya koranka da kanka, amma mu ba mu ce kowa ya tafi ba. Kuma aƙalla uba ne a gare ni ya bar wurin yanzu. To dole kuma ka duba bayan shi in dai kana da tunani. Saboda haka ni a tunanina shine in Allah ya yarda zan yi bakin ƙoƙarina daidai gwargwado, daidai ƙarfina, da mutanen fada da su wanda suka fito ɗakin sarauta da sauran hakimai da al'umman ƙasar Zazzau baki ɗaya. Daidai capacity ɗin da nake da shi da kuma wanda Allah da basiran da Allah ya bani da kuma mataimaka na, mu samu mu ga yadda za a taimaka wa masarautar ta amfana da zamanmu a wannan wuri. To alhamdulillah. To, madalla.